Wannan kuwa za mu ga shi yasa imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suke ta bayani ƙarara, suke cewa a raya wannan al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Akwai hadisi daga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa irta'u riyadal janna, yake cewa ku yi kiwo ko kuma ku kiyaye dausayin aljanna. Sai aka tambaye shi, qalu ya Rasulallah wa ma riyadul janna, aw ya Rasulallah ma riyadul janna, ya manzan Allah, sahabbai suka tambaye shi menene dausayin aljanna ɗin nan da za mu kiyaye shi wannan dausayin aljanna din, ko kuma da za mu shiga cikinsa mu amfana da wannan dausayi na aljanna din. Qala majalisu dhikri, sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce majalisosi, wato tarurruka da ake yi na ambato. A ambato ɗin nan za mu ga ambato yana da ma'ana da yawa. Wato idan akwai ambato na ka faɗi sunan abu, akwai ambato na ka tuna abu ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Su waɗannan iyalan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, waɗanda Allah ya gaya wa annabi cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ka gaya wa al'umma ka ya manzan Allah, ni da na kawo muku wannan addinin musulunci wanda za ku shiga aljanna da shi ku tserata daga wuta da wannan addini, to fa bana buƙatar wani lada a gurinku. Lada na a gurinku kawai shine soyayya da biyayya ga makusantana. Manzon Allah bai ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda daman baya ƙasa a gwiwa, sai da ya gaya mana ai alƙurba ɗin nan, sai da ya gaya mana su ne Ali da Fadima da Hassan da Husaini da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka al'amari majalasi na Imamu Husaini, na Imamu Ali, na manzan Allah, na Ahlul Baiti, zikiri ne, tuna Allah ne. Sannan kuma a wani wajen Imam Rida alaihi salatu wassalam yake cewa man jalasa majlisan yuhyi fihi amrana lam yamut qalbuhu yawma yamutul qulub. La ilaha illallah. Imam Rida alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya zauna a majalisi, a taron da ake raya al'amuranmu, ake faɗar zaluncin da aka yi mana, ake faɗar ilimin da muka zo da shi, ake faɗar falalanmu a wajen Allah, ake faɗar muƙaminmu a wajen Allah, ake faɗan hadisai da addini da aka karɓa daga gare mu ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Allah subhanahu wa ta'ala, to duk wanda ya raya wannan al'amari namu, to Imam Rida yake ta lam yamutu qalbuhu, zuciyarsa ba za ta mutu ba, yauma ya mutul qulubu, ranar da zukata suke mutuwa. Allah ka raya mana zukatanmu.